Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Kaddara Ta Ce, wallafar Zainab Mustapha Dodo. Sai da ya fita, sannan ta shiga ban ɗaki ta cire kayanta ta yi brush, sannan ta yi wanka ta fito ɗaure da tawul, ta tsaya gaban madubi ta shafa mai, ta mulke gaɓoɓin jikinta da humra, ta ɗauki rigar ta saka ta koma ban ɗaki, ta shanya tawul ɗin a inda ta cire. Ta dawo gaban madubi ta tsaya tana kallon kanta ta cikin madubi. Rigar duk da baka ce, amma ana hango komai na jikinta saboda share-share ce. Cire ribon ɗin da ke kanta ta yi, gashin ta ya bazu, ta haye kan gado ta kashe gulab, ta ja bargo ta lulluɓa. Tana gama lulluɓewa sai ga Yaya Faruk ya shigo sanye da jallabiya, sai kamshi yake zubawa. Anti Nafisa kuwa bata yi niyyar cin kazar ba, amma kamshinta duk ya addabi hancinta. Ba don taso ba ta buɗe ta fara ci. Sai ta ci ta ƙoshi sannan ta ɗauki Nutri-Milk ɗin ta ɗora ta yi gyatsa ta yi kwanciyarta. Ƙarasowa Yaya Faruk ya yi cikin ɗakin, ya kunna flashlight ɗin wayarsa, ya nufi gadon, yana isa ya haska mata fuska. Idanunta a rufe, sai dai ba bacci take yi ba. Ya hayo gadon, ta yi saurin juyawa baya, gabanta na dukan uku uku, tare da tuna abin da ya mata ɗazu lokacin da yake gasa mata jikinta. Ya kunna dim light, ya kashe wayarsa, ya cire jallabiyar da ke jikinsa, ya saura daga shi sai gajeren wando, ya ƙara matsowa kusa da Zara, ya kwanta, ya ɗaura kansa a saman filon da kanta yake, ya zara hannunsa gaba, ya juyo da fuskarta, ta ɗan juyo, idanunta ya kalla ƙasa-ƙasa, ya mata kiss a goshi, ya ce, "Kina farin ciki da wannan ranar?" Gyaɗa masa kai ta yi domin ta ɗan fara tsorata da al'amuransa. Jiya da ita ya gaba ɗaya gabansa, ya manna ta a jikinsa, ya mata kiss a gefen wuya. Kallonta kawai Faruk yake yi ta gefen idanu yana murmushi, a zuciyarsa yana faɗin, "Dukkan abinki, dole sai mun raya wannan daren tarihin." Zara ta wahala sosai a hannunsa, ta yi magiya da roƙo, ta yi kuka, amma duk a banza, saboda kwata-kwata bawan Allah nan bai ma san tana yi ba. Idanunta da fuskarta sun kumbura sosai sun yi jajir, rungumo ta yi tsama jikinsa, yana jin wata irin ƙaunarta tana ƙara ɗarsuwa a cikin zuciyarsa. Magana yake son ya yi amma ya kasa, ga kukan da take yi har ƙasan zuciyarsa yake ji. Sun kusa minti 5 a haka ya janye ta daga jikinsa, ya miƙe, ya sauka saman gadon, ya nufi banɗaki, ya haɗa mata ruwa, ya dawo ya ɗauke ta suka nufi banɗakin. Ruwan da ya haɗa mata ya saka ta a ciki, duk da jikinta babu ƙarfi, amma wata irin zabura da ta yi ta kurma ihu sai da Yaya Faruk ya riƙe ta. "Sannu baby, kin je ki yi haƙuri ki zauna a ciki, za ki ji daɗin jikinki." Da lallami da kalamai masu daɗi ya samu ya gasa ta sosai, sannan ya taimaka mata ta yi wanka. Ya naɗo ta a towel ya fito da ita, sai kawai ya wuce da ita kan kujerar ɗakin ya kwantar da ita, sai ajiyar zuciya take saukewa. Ya yaye zanin gadon ya fita da shi, jim kaɗan sai gashi ya dawo, ya ɗauko wani zanin gadon ya shiga ban ɗaki ya yi wanka ya fito. Ya duba cikin kayanta ya ciro mata wata riga marar nauyi, lokacin Zara har ta fara bacci, ya tada ta ta saka rigar. Ya ɗauke ta suka fito daga cikin ɗakin. Ɗaya ɗakin ya kai ta ya kwantar da ita, ya shafi face ɗinta. Zara ta ɗago ta kalle shi, idanunta har lokacin a kumbure suke. Ta ce, "Yaya, ina jin zafi sosai." Yake, "Sannu kin ji, insha Allahu za ki daina jin zafin." Ya faɗa tare da manna mata kiss a kumatu. Ya fita ya dawo ɗauke da cup da damammiyar madara a ciki. Ya tada ita zaune, ya bata damammiyar madarar. Bata wani sha da yawa ba, ta janye bakinta, ya aje cup ɗin a gefen gado, ya gyara mata kwanciyarta, shi ma ya kwanta a bayanta. Jinsa a bayanta ya sa hankalinta ya ƙara tashi, jikinta har da rawa yake yi. Yaya Faruk ya ce, "Kin ga, ki kwantar da hankalinki kin ji, bacci za mu yi." Sai ta ji alamun ya fara bacci sannan hankalinta ya kwanta, ita ma baccin ya yi awon gaba da ita. Kiran salar asuba ne ya tada shi, ya tashi a hankali ya janye ta daga jikinsa, duk da hakan sai da ta farka. Ya sakar mata murmushi tare da faɗin, "Kin farka? To mu je mu yi alwala mu yi sallah ko?" Shi ne ya ɗauke ta suka je ban ɗaki suka yi alwala suka fito suka yi sallah, ya ɗauke ta suka koma kan gado. Suna komawa ya rage mata rigar jikinta, hakan ya sa Zara ta sanya masa kuka. Duk da haka bai rabu da ita ba sai da ya cika burinsa, sannan ya ƙara ɗaukar ta ya kai ta banɗaki, ya taimaka ta gyara jikinta. Cikin ƙanƙanin lokaci jikinta ya ɗauki zafi sosai, duk ya rikice. Ya ba ta magani ta sha sannan ya shafa mata wani. Babu daɗewa bacci ya awon gaba da ita. Yaya Faruk ya kira Momi ya ce ta aiko musu da breakfast don ya san Nafisa ba za ta yi ba. Wuraren ƙarfe 11 ya farka, ya je ya yi wanka, ya shirya cikin wata farar shadda, ya dawo ɗakin. Har lokacin bacci take yi, lokacin da aka kawo abincin ya je ya karɓo. Lokacin da ta farka 12:30 saura minti 2, tana farkawa ta sa wa Yaya kuka, ita a dole gida za ta koma wajen Momi.
Da ƙyar ya samu ya rarrashe ta, ya kai ta banɗaki ta yi wanka. Duk yana cikin banɗakin har ta gama, ya miƙa mata towel ta ɗaura, ya ɗauko ta suka fito. Ya ce ta gaban madubi, shine ya shafa mata mai, ya gyara mata gashinta, ya ɗauko mata wata atamfa ya saka mata, ya feshe mata jikinta da turare. Ya ɗauke ta ya kai ta saman kujera, ya je kicin ya ɗauko plate ya dawo, ya buɗe kulolin abincin ya zuba mata farfesun kayan ciki, ya zauna yana bata a baki. Bata wani ji sosai ba ta ce ta ƙoshi, ya bata ruwa ta sha, sannan ya kwantar da ita a saman kujera, ya zauna shi ma ya ci abincin. Bayan ya gama ya tattara kayan ya kai kicin ya dawo, ya bata magani, sannan shi ma ya zauna akan kujerar, ya mayar da ita kan cinyarsa ta yi lub. Sannan ya shiga yi mata hira mai daɗi har ta fara sakin jiki da shi tana dariya. Suna haka har aka fara kiran sallah, ya tada ta suka je suka yi alwala, ya wuce masallaci. Bayan ya dawo ne ya shiga ɓangaren Anti Nafisa, ko da ya fito ransa a ɓace, sai dai tun kafin ya shiga ɓangaren Zara ya kwantar da damuwarsa. Yinin ranar duka gida ya yi shi, sallah kawai ke fitar da shi, da ya dawo kuma zai wuce ɗakin Zara. Momi ta aiko musu da abincin rana da na dare. Granny ta aiko wa da Zara wasu saka-sakai, ta kira ta a waya ta yi mata bayanin su. Yaya Faruk har aka yi kwana 3 bai sake kasancewa da ita ba, duk da ta warke amma yana ci gaba da tarairayar ta. Ranar da ya kasance da ita saka masa kuka ta yi kamar wacce aka aiko wa da saƙon mutuwa. Tattalin junansu suke yi sosai da nuna so da ƙauna ga junansu da nuna kulawa a gaban kowane ne. Soyayyarsu ta ƙara ƙarfi, sun ƙara shakuwa matuƙa. Bayan watanni 2 da sati 3 da aurensu, Zara ta ƙara kyau sosai, ta yi ‘yar ƙiba, sai dai kwanakin nan tana fama da yawan ciwon kai da tashin zuciya. Saboda haka Yaya Faruk ya ɗauke ta suka je asibiti. Gwajin farko da aka yi mata aka gano tana ɗauke da ciki na 'yan biyu. Murna ga wannan familin, musamman uban gayya Yaya Faruk, ba a magana. Anti Nafisa tunda ta ji haka hankalinta ya tashi sosai, ganin ita kusan shekararsa ɗaya har da wata 8 amma ko bari bata taɓa yi ba. Ga Zara ta zo jiya jiya ta samu ciki kuma wai na tagwaye. Zara da Yaya Faruk suna tsaye a bakin ƙofar falon, ta yi masa rakiya zai je ɗakin Anti Nafisa saboda yau girkinta ne. Hannayen Yaya Faruk suna cikin nata. Zara ta ce, "Yaya, ba kyau fa. Ka san ba girki na ba ne." Sai da ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "To ni me na yi kuma, ko hakan ma laifi ne?" Zara ta girgiza masa kai, ya ce, "Bari ma ni na tafi. Amma kafin na wuce ya kamata mu yi bankwana ko?" Rungume junansu suka yi suna gaya wa juna kalaman soyayya. Kafin ya buɗe ƙofar ya fita, Zara ta sanya dariya tana leƙawa ta ce, "Sai da safe," ya amsa mata. Ko da ya je ɗakin Anti Nafisa tana ban ɗaki, da alama wanka take yi, don haka ya faɗa kan gado ya kwanta. Idan ya rufe idanunsa Zara kawai yake gani, ya tashi zaune tare da dafe kansa ya koma ya kwanta. Haka bacci ya fara ɗaukar sa. Ko da Anti Nafisa ta fito ta gan shi sai ta wuce ta shirya, ta zo gabansa ta fara tada shi, ya buɗe idanu tare da dafe kansa da ya fara sara masa cikin muryar bacci ya ce, "Lafiya dai Nafisa? Me ya faru ina bacci zaki tada ni?" "To wallahi ciki nake so." "Ciki?" Yaya Faruk ya faɗa cikin jin mamakin furucinta, ya tashi zaune ce, "Ciki fa kika ce Nafisa?" "Kwarai kuwa ciki na ce, kamar yadda ita ma waccan yarinyar ta samu ciki to ni ma ina buƙata." "Nafisa, wai me yake damun ki ne? Idan ciki kike da buƙata ki roki wanda ya bata ke ma ya baki mana. Ai ba ni ke bada cikin nan ba ko?" "Okay, haka ma zaka ce, to wallahi ba zan yarda ba. Dole ne ni ma in samu ciki a gidan nan. Tun yaushe muka yi aure ko batan wata ban taɓa yi ba, amma ita jiya jiya da zuwanta har ta samu ciki, to wallahi ba zan yarda ba." Yaya Faruk ya dafe kai yana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Baya son dai tashin hankali ya ce, "To shikenan," ya faɗa tare da sauka saman gadon. Ya janyo ta jikinsa suka faɗa kan gadon. Washe gari yana dawa masallaci sallar asuba ya wuce part ɗin Zara, yana shiga kai tsaye ya wuce bedroom ɗinta. A kwance ya hango ta saman gado tana bacci, da alamu ma tana idar da sallah ta faɗa gadon saboda ko hijabinta bata cire ba. A hankali ya haye gadon ya ɗaga babban hijabinta ya shige ciki ya kwanta a saman jikinta. Sai dai bai sakar mata nauyinsa ba, ya kwantar da kansa a ƙirjinta ya lamshe idanunsa yana shakar da daɗin ƙamshin humar take amfani da ita. A hankali Zara ta fara buɗe idanuwanta da ke cike da bacci saboda jiya bata yi wani baccin kirki ba saboda aman da take yi. Sai wuraren asuba sannan aman ya lafa mata. Murmushi ta saki tare da tura kanta cikin hijabin. Ta ɗago hannunta ta shafi kansa, ya ɗago kansa ya kanne mata ido ɗaya ya ce, "Sorry, na tada ki ko?" Ta sakar masa murmushi tare da girgiza masa kai. "Bari na kwanta da kyau kar na wahalar da babies ɗinmu," ya faɗa tare da fitowa daga cikin hijab ɗin. Ya gyara kwanciyarsa ya ce, "Ki cire wannan hijab ɗin, ba kya jin takura ne?" Ya ɗaga hijabin ya cire ya ajiye a gefe, suka gyara kwanciyarsu. Kusan rabin jikinta duk yana samansa, ya ce, "Mu yi bacci kin ji, ina jin bacci sosai, jiya ban samu na yi bacci ba." Ya faɗa, nan take ƙirjin Zara ya buga, annurin da ke kan fuskarta ya gushe, ta ce, "Me ya hana ka bacci?"
Ya ɗago ya kalle ta ya yi murmushi sannan ya ce, "Kin manta jiya na faɗa miki ina da aikin da zan yi a system ɗina, kuma aikin na da yawa, shi na tsaya na ƙarasa." Jin ya faɗa hakan ya sa ta ji zuciyar ta yi sanyi-sanyi, ta ce, "Ayya, sannu ko?" "Mhm." Ya faɗa a lokacin da yake kisan goshinta. Tashi yayi ya ƙara gyara mata kwanciya, sannan shi ma ya gyara kwanciyarsa ya rungume ta. Ta ce, "Yaya, ya haka, baccin fa?" "Zan yi, amma kafin nan ina buƙatar samun nutsuwa a tare da ke." Ya faɗa tare da haɗe bakin su waje ɗaya. Sun shagala sosai, can Zara ta tuna da ba ɗakin ta yake ba, gashi yana son wuce gona da iri. Cikin dabara ta samu ta ɗan tura shi baya, ta sauka saman gadon, ta wuce ban ɗaki ta rufe, ta jingina bayanta da ƙofar ban ɗakin tana sauke ajiyar zuciya kamar wacce ta yi wani aikin wahala. Ita kanta ta san tana da buƙatar mijinta, amma tunda ba ɗakin ta yake ba dole ne su haƙura. Yayi Faruk kuwa kwanciya yayi yana kallon saman ɗakin, ya dafe cikinsa, ya kai kusan minti 5 a haka sannan ya tashi ya sauka daga kan gadon. Ya kalli ƙofar ban ɗakin ya wuce ya yi hanyar fita. Zara jin an buɗe ɗakin ya sa ta fito, ta ga ya fita, ta yi sauri ta je ta sa wa ƙofar ki, ta koma gado ta haye, sannan ta ja bargo ta lallaɓa. Yaya Faruk yana fitowa har ya kama hanyar zuwa ɓangaren Anti Nafisa, sai kuma ya fasa saboda koda ya je ma ba zai samu abin da yake buƙata ba, don haka sai kawai ya wuce ɗakinsa. Zara ko da ta tashi ƙarfe 10 saura ta faɗa ban ɗaki ta yi wanka, ta fito, mai kawai ta shafa, ta zura wata doguwar riga ta yadi mara nauyi, ta fito ta shiga kicin ta soya Irish da ƙwai. Ta ɗaura wani mazubi a saman gas wanda take dafa tea a ciki, za ta dafa Arabian tea. Dukkan abin da take buƙata sai ta haɗa shi a cikin wannan tukunyar sannan ta rufe. Ko da suka tafaso ƙamshi sosai ke tashi, ta buɗe ta zuba madarar ruwa, ta kawo ta gari ma ta zuba, ta sanya ludayi ta juya sosai. Ta rage wutar, ta bar shi a buɗe yayi ta tafasa, sannan ta sauke, ta kawo mataci ta tace ta zuba a cikin flas, ta haɗa komai ta kawo falo ta ajiye. Gyara falon ta yi sannan ta sanya turaren wuta, ta wuce bedroom ɗinta, nan ma ta gyara ta sanya turare, ta faɗa ban ɗaki ta sake yin wanka, ta fito ta shafa mai, ta mulke jikinta da turare, ta saka wata atamfa ɗinkin riga da skirt. Atamfar duk stones ne a jikinta. Ta matuƙar yi mata kyau a jikinta. Ta kashe ɗaurin ɗan kwalinta, ta sa wata sarƙa mai kyau da abin hannu, ta ɗauki wayarta har za ta fita ta ji amai ya taso mata, da gudu ta isa ban ɗaki ta fara kwarara amai. Bayan ya tsaya mata ta wanke bakinta ta fito ta wuce falo. Ta kunna TV ta kai tashar Sunna, ta janyo tebur ɗin da kayan breakfast ɗin ke kai gaban kujerar da ta zauna. Ta zauna ta fara zuba tea ɗin. Ƙamshinsa sai tashi yake yi. Za ta kai bakinta wayar da ta yi ringing ta ajiye tare ɗaukar wayar. Amira ce ta ɗaga, suka gaisa, ta sanar mata ta samu admission a ƙasar Paris, nan da sati ɗaya za ta wuce. Suna cikin wayar ne Yaya Faruk ya shigo cikin shigarsa ta zuwa aiki. Ya zauna kusa da ita, ta ɗago ta kalle shi, suka sakar wa juna murmushi. Ƙamshin shayin duk ya cika masa hanci, ya kasa haƙura sai da ya ɗauki shayin ya kafa a baki. Shayin ya yi masa daɗi sosai, kusan tun da yake bai taɓa shan shayin da ya masa daɗi sosai ba irin wannan. Ya tuna da ɗakin Anti Nafisa da ya fito yanzu, ta haɗa masa wani shayi kamar ruwa, ta kawo masa bread. Duk da cewa akwai doya da ƙwai da Irish, amma nauyin jiki ya hana ta soya musu ko da ƙwai ne. Shayin kawai ya kurɓa ya fito. Yaya Faruk ya ja tsaki a zuciyarsa. Zara ta kashe wayar tare da faɗin za ta kira ta idan ta gama. Ƙasa ta sauka daga kan kujerar ta durƙusa ta yi masa ina kwana sannan ta koma ta zauna. Yaya Faruk ya shanye shayin da ta zuba, ta zuba masa wani, ta ɗauki plate ta zuba masa Irish da ƙwai ya ci sosai sannan ya miƙe ya ce, "Yau me zaki dafa mana?" Ta kalle shi cikin mamaki ta ce, "Sai gobe ne fa zan karɓi girki." "Na sani, idan na ci a can zan zo nan na ƙara, ko ba kya son na zo ne?" "Ina so mana, me kake son na dafa?" "Dukkan abin da gimbiyata ta dafa zan ci." Ya faɗa tare da shafa fuskar ta ce, "Shikenan mijin Zara, baban twins." Murmushi yayi ya bata hot kiss a baki ya shafi cikinta ya ce, "Kin yi kyau sosai." Ta ce, "Na gode mai jannati, ai ka fi ni kyau." "Anya kuwa ke fata daban ce, ko?" "Eh mana, na tsaya na nuna miki?" Zara ta yi saurin maƙe kafaɗa, ya yi dariya tare da faɗin, "Matsoraciya kawai, na tafi, ki kula min da kanki da babies ɗina." "Insha Allah, Ubangiji Allah ya kai min kai lafiya, ya kuma dawo da kai lafiya. Allah ya ciyar da kai halaliyarsa, ya kare ka da cin haram. Allah ya tsare gabanka da bayanka, ya kare ka daga sharrin shaiɗanun mutane da aljanu, ya kare ka daga sharrin mahassada da maƙiya. Allah ya ba da abin da aka je nema. Amin ya rabbi zinariyar mata, Allah ya miki albarka. Amin yaya." Ta yi masa rakiya ta dawo. Ta koma ta yi breakfast ɗinta ta gama ta shiga kicin, ta haɗa musu abincin da ta san yana so, ta gyara ɓangaren nata, ta sa turare, sannan ta kira Amira suka ƙarasa zancen da suke yi ɗazu. Suka yi sallama, tana zaune ta ji kawai tana son ta je babban falo ta zauna a can. Haka kuwa aka yi, ta fito ta zauna ta kunna TV tana kallo, sai ga Anti Nafisa ta fito daga ɓangarenta. Babu wanda ya wa ɗan uwansa magana.
Anti Nafisa ta shiga kicin, Zara ta miƙe ta je ta ɗauki remote ɗin da ta hango a saman tebur don ta canja channel ɗin. Sai ga Anti Nafisa ta fito, da sauri ta yi wajen. Zara na dukawa za ta ɗauki remote ɗin, Anti Nafisa ta sa ƙafa ta kwashe mata ƙafafu, Zara ta faɗi. Cikinta ya bugi tebur. Ta kusa minti 3 bata ɗago ba, hannunta na dafe da mararta, bata ce da ita komai ba, ta kama hanya ta yi ɓangarenta. Anti Nafisa ta bi ta da harara tare da faɗin, "Banza, wai har da ni zaki haɗa miji ko? Wallahi na ɗauki alwashin sai na raba ki da gidan nan har abada, ba ma gidan kaɗai ba, hatta uwar tasa da kakarsa da kuma ƙanwarsa duk sai na raba ku. Sai na saka musu tsanarki a zuciyoyinsu, banza kawai." Tana faɗin haka ta wuce ɓangarenta. Zara tana shiga part ɗinta a falo ta yi kwanciyarta a saman kujera. Mararta ta fara yi mata ciwo. Tun bata damu ba har ta fara jin ciwo sosai ta fara kuka. Tana juye-juye. Ta miƙa hannu za ta ɗauki wayar ta, wayar ta faɗa a ƙasa. Kuka take sosai, ta lalubo wayar da ƙyar ta samu ta cire password ɗin, ta shiga wajen kira. Kamar abin da aka ƙaro ciwon, tana kuka tana yarfe hannu, wani azababben nishi ta saki, sai ga jini yana zuba daga jikinta, wata irin ƙara ta saki nan take ta some. Daidai lokacin Yaya Faruk ya kunno kansa cikin falon. A haukace ya ƙaraso, ganinta a kwance ga jini da ke bin ƙafafunta. Ya ruɗe sosai, ya ɗago ta yana jijjiga ta, ya tallafe ta, ya fito ya sanya ta a mota suka nufi asibiti. Suna isa aka shiga bata taimakon gaggawa. Duk yanda suka so su tsayar da cikin nan abin ya ci tara, don ɗaya ya zube. Yaya Faruk ya kira Momi ya sanar mata, sannan ya kira Granny. Gaba ɗaya ba su ji daɗin wannan al'amari ba. Sai dai babu yanda za su yi da abin da Ubangiji ya tsara musu. Amira ta ji labari har da kukanta. Zuwa dare suka dawo, Granny ta aiko mata da mai aikinta za ta rinƙa yi mata aiki. Zara Yaya Faruk kawai ta sanarwa dalilin zubewar cikin nan nata. Bai ɗauki wani mataki ba, ya ba ta haƙuri kawai tare da faɗin, dama haka Allah ya ƙadarta, dole sai ɗaya ya fita, don haka kar ta sa damuwar komai a ranta. Allah ya fito musu da ɗayan lafiya. Zara bata ji daɗin hakan ba, sai dai bata nuna masa ba. Anti Nafisa ko sannu bata zo ta yi mata ba. Bayan kwanaki 2 da fitar ɗayan, shi ma wanda ya rage ɗin ya zube. Wannan lokacin Zara har da kuka ta yi na rasa yaranta da ta yi. Zara na kwance a falo, jikinta har yanzu babu ƙarfi. Ta kunna TV tana kallo, ta ji an banko ƙofar ɗakin da ƙarfi. Ta mayar da dubanta ga ƙofar. Anti Nafisa ce tare da ƙawarta da ‘yar uwarta suka shigo. Zara ta riƙa bin su ɗaya bayan ɗaya tana kallo daga kwancen da take, saboda kujerar take kwance a kai tana fuskantar ƙofa ne, suka ƙaraso cikin falon. "Iye, samun waje," ƙawar Anti Nafisan ta faɗa, ɗayar kuma ta ce, "To ke ma dai Sadi kya faɗi, wai ita ga isasshiya ko, duk da ta ga mun shigo amma ko ta tashi ta gaida mu." "To ko ki tashi ko kar ki tashi duk ɗaya, sannan bari ki je, kashedi ne ya kawo mu, don haka ki buɗe kunnuwanki da kyau ki ji mu. Wallahi wannan gidan da kika gani gidan ‘yar uwata ce ita kaɗai, don haka tun kafin lokaci ya ƙure miki ki gaggauta barin gidan nan tun kina da sauran mutunci a cikin idanun mutane. Amma fa wannan shawara ce idan za ki ɗauka. Gaya mata dai wannan gidan na Aminiya ta ce, don ita aka haifi Faruk, don haka ki hanzarta ki bar mata gidanta ko ta sakata tawala. Kin zo kina wani bubbuɗewa a gidan mutane. Don haka ki fara haɗa kayanki don kwanakinki sun kusa ƙarewa a gidan nan. Shegiya mai idanu kamar na mage. Ai wallahi na so a ce da cikin nan ya zube ke ma kin bi su lahirar kamar yadda abin da ke cikin naki ya je." Ta faɗa tare da ɗago ƙafa ta shure ta. Zara kallon su kawai take yi don ko magana ma ba sanyi take yi ba. Yar aikin ta ce ta fito daga kicin, jin hayaniya ta yi yawa ta yi wajen su da sauri ta ce, "Lafiya kuwa, menene ya faru?" Wani kaskantaccen kallo suka wurga mata. Ƙawar Anti Nafisa ta ce, "Ke kuma asuwa daga ina?" "Ni ce mai kulawa da ita, don Allah ku yi haƙuri, ku ɗan barta ta huta. Hajiya ba ta jin daɗi kuma ba ta son hayaniya." "Au, ba ta son hayaniya," suka faɗa tare da fashewa da dariya suka tafa. Ɗayar ta yi wajen Zara ta sa hannu ta dungure goshinta ta ce, "Ba kya son hayaniya ko? Mu kuma hayaniyar muke so ai." Ta faɗa tare da kai mata duka, sai da Zara ta rintse idanu, mai aikinta ta zo za ta yi magana, Anti Nafisa ta sa hannu ta ture ta ta faɗa a ƙasa. Suka tarar wa Zara, wannan ta bige ta ta nan, waccan ma ta bige ta ta nan. Haka dai suka yi mata rashin mutunci san ransu, sannan suka baro ɓangarenta. Mai aikin da ta taso tana kuka, ta ɗauko wa Zara tissue paper ta miƙa mata ta ce, "Don Allah anti ki yi haƙuri, na kasa taimakon ki, a gabana suka yi miki wannan abun." Zara ta sa tissue ta goge hawayen da suka zubo mata ta ce, "Kar ki damu kin ji, babu komai." Sannan ta ce, "Idan yallaɓai ya dawo, don Allah ki sanar masa don ya ɗauki matakin da ya dace." "Ba zan sanar masa ba, don haka kar ma ki nuna masa sun shigo ɓangaren nan." "Amma anti." Zara ta ɗaga mata hannu ta ce, "Na san abin da zan yi." "To shikenan, na kai miki fruit ɗin?" "A'a, ba yanzu ba." "To shikenan, babu abin da kike buƙata yanzu?" "Babu, bari na shiga ciki na kwanta." "To anti, a fito lafiya." Zara ta miƙe ta wuce bedroom ɗinta, ta ma kasa kwanciyar.
Sai kawai ta wuce ban ɗaki ta gasa jikinta da ruwa masu ɗumi sosai, ta fito ta shirya ta haye gado ta kwanta. Ko da Yaya Faruk ya dawo bata nuna masa komai ba, shi ma kuma bai ga alamun wani abu ya faru ba. Kusan sati ɗaya Anti Nafisa kullum sai ta je ta yi mata rashin mutunci kala-kala, musamman ma da ta ga kamar Zara na tsoronta. Wani lokacin tana ɓangaren Yaya Faruk zai shigo ya tarar da ita, ya yi ta yi mata warning amma bata ji ba. Yawa ɗakin Zara yake, Zara ta matsu ya tafi wajen aiki saboda wani ƙuduri da ke gare ta wanda take son aiwatar da shi. Dan yanzu ta ji sauƙi sosai, jikinta ras take jin sa. Daman ɗaga ƙafar take wa Anti Nafisa saboda ba ta da lafiya ne, yanzu ko ta ji sauƙi sosai. Yaya Faruk na fita ta kwaɓe kayanta ta saka wata abaya mai faɗi, ta kawo dogon wando ta sanya, ta nufi ɗakin Anti Nafisa. Ko sallama bata yi ba ta shiga, bata ganta a falo ba, kai tsaye ta wuce bedroom ɗinta. Tana zuwa ta same su ita da ƙawarta. Anti Nafisa ta ɗago tana kallonta. Zara bata tsaya komai ba, ta wuce har inda take, ta sa hannu ta cakumo wuyan rigarta ta tada ta tsaye. Anti Nafisa da ƙawarta duk suka saki baki suna kallon ikon Allah. Zara ta janyo ta ta fito da ita har babban falo, sannan ta saki rigar wuyanta, ta cire mayafin kanta ta ɗaura a ƙugu, ta wuce ta murza a ƙofar falo ki ta dawo. Ido cikin ido take kallon Anti Nafisa ta ce, "Yanzu ga ni gaki, saboda ina ɗaga miki kafa shi yasa kike min yadda kike so a gidan nan ko? To yanzu duk shegiyar da bata sa hannunta a jikina ba, to bata haifu ba." Anti Nafisa duk da ta tsorata sosai da yanayin Zara, amma hakan bai hana ta cewa, "Ke ni kike zagi?" Ta faɗa tana nuna kanta. Zara ta ce, "An zage ki ɗan, ki ɗauki matakin duk da kika ga ya dace." Anti Nafisa ta ɗaga hannu za ta mari Zara. Zara ta riƙe hannunta ta murɗe, tare ɗaga hannunta ɗaya ta wanke ta da mari, sai da falon ya amsa, ta sake kai mata wani marin. Sai da ta yi tangal-tangal kamar za ta faɗi ƙasa, nan da nan sai ga hawaye, ta juya ta kalli ƙawarta ta ce, "Ke dan ubanki ba za ki zo ki taya ni mu ci ubanta a gidan nan ba?" "Wa ni? Rufa min asiri, wannan faɗan ai naku ne," ta faɗa tare da wucewa ta yi bakin ƙofa za ta buɗe. Zara ta ce, "Wallahi idan kika kuskura kika buɗe ƙofar nan sai kin yi da na sanin zuwan ki gidan nan." "Wayyo Allah, na shiga uku, dan girman Allah ki haƙuri ki bar ni in tafi kin ji." Anti Nafisa ta kan Zara ta ce, "Saboda kin ga na ƙyale ki ko?" Nan suka haɗe faɗa ya kaure a tsakaninsu. Kankace mai tuni an kai Anti Nafisa ƙasa. Zara ta haye ruwan cikinta ta ringa kai mata duka ta ko'ina. Nafisa ihu kawai take yi tana neman ɗauki. Hawaye shaɓe-shaɓe a fuskarta. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a